Ashe kaga bai kamata musulmi ya wasa da ita ba. Sati gudan nan kowace rana kai ƙoƙari ka samu wannan farillai, ka zo masallaci ka jira wata sallah, ka zo ka yi magrib ko ita din dai, ko ba haka ba? In muka ce daga azahar zuwa la'asar, wani zai ce yau ya yi tsawo, ko ya ja wani ya ce ya yi tsawo. To amma magrib zuwa isha bai tsawo ba, ma lokaci ne wanda yawancin mutane ba a komi in ba hira ba ko kwana wani abu. Ma'aikata dai lokacin da sun dawo daga aiki, in gona ka je ma dai ka dawo. To ka yi haƙuri, ya alwala, zo masallaci ka zauna a sallar magrib. Dama in za ka to da magriba, ka to da niyyar ka taho sai bayan isha'i za ka koma. Da ka zo an yi sallar magrib, zauna yi ta azkar, kuma ana karatu, saurari karatu. A sallar isha'i da kai a tashi a ta gida. Wani mace wanda duk ya haka ya koma gida kamar wanda ya je jihadi, ya koma gida da ganima. Wannan salati da addu'o'i da mala'iku za su dinga yi maka, karkai wasa da shi. Cewa suke fa Allahumma ghfir lahu, Allah kai masa gafara. Kai baka da zunubin da za a yafe maka ne? To in ma baka da su, sai kuma suka ce Allahumma arhamhu, to baka san rahamar Allah? To balle ma zunuban akwai su, kuma kana son rahamar Allah ne. Kuma wanda zai maka addu'an nan mala'ika ne. Kun ji mala'ikun ma waɗansu suka ce suwa ne, waɗansu suka ce ma a ammu mala'iku ake nufi duka, an mala'ika Jibril. Sannan tohowa masallacin nan, ka taho ana taki ɗin nan, ana rubuta maka lada, ana goge maka zunubi. Kada mu yi wasa da su, mu yi ƙoƙari. Kamar yadda nake faɗa mu kullum, magabata su ji irin waɗannan abubuwan da gaske suke yin su. Har shi ne ma wani mai hikima yake cewa su magabata suna neman aljanna ne da ayyukansu. Ya ce mu kuma 'yan baya galibi muna neman aljanna ne da addu'a. Su da sun ji aiki an ce ana samun lada, da gaske za su yi wannan aikin don samu aljanna ta hanyar wannan aikin. Mu kuma in ka ga muna neman aljanna, galibi a addu'a ne. Allah ya saka mu aljanna, sai ka ji kowa ce amin. Amma ya tsaya scouting, yau wani ayyuka ne zan yi wanda za su iya kai na aljanna, ya dage ya yi su. Wannan hadisi da muke ji kullum har yanzu mun gagara yin aiki da su, da manzo Allah ya ce aikin da Allah ya fi so shine aikin da aka dawwama ana yi. Magabata in suka samu wani aiki suka dawwama suna yin shi, to wallahi sai sun mutu suna wannan aikin. Ayyuka ƙanana wanda za mu iya yi, su dawwama suke, har sai ka ga ana musu inkiya da wannan aikin, sai a ce mai aiki kaza. Ga wannan Almujmir, mun karanta hadisin shi, Nu'aym Almujmir. An ce shi ana ce masa Almujmir, babansa ma Almujmir ake ce mashi. Shi kuma kawai aikin da ya dimanta shi ne sanya turaren wuta a masallaci ɗin nan, har sai ana ce mashi mai turaren wuta. Ba sai da shi yake ba, masallaci yake zuwa. Baban shi ya ga yana yi, bayan baban shi har shi ya ci gaba da yi, ta sai sunan ya bi su. To haka ake so musulmi ya kasance. Yadda ko mutuwa kai ana ta sa a kwatanta ka, sai a kwatanta ka da wani aiki, a ce haba mai yawan zama masallacin nan, kaga wannan abin jin daɗi ne, ko mai yawan sallan nan, ko mai yawan karatun alƙur'anin nan, ko mai yawan sadakan nan. Malam Isa wani bawan Allah ne aka ya rasu, Allah ya ji gan shi, ya samu irin wannan shaida guda biyu. Shi saboda zaman matsayi da ya taso daga ofis da la'asar, to da ya zo masallaci sallar da asar, in ya shiga masallaci bai tuwa sai an yi isha'i. To shi yasa mafi yawancin mutane ba ban san shi ba a unguwa, saboda kullum yana cikin masallaci, sannan kullum fararen kaya, shi ka'ida shi kenan fararen kaya. To lokacin da ya rasu, waɗanda ban san shi ba an ce wa ya rasu? Shi ha Malam Isa. Ce wai wani Malam Isa?
Da an ce haba wannan mai yawan zama masallaci ɗin nan, sai ka za ce oh na gane shi, Allah ya ji ƙanshi. Kaga wannan ai da kyau ko? Ba ce haba mai yawan kallon ƙwallon nan ba, kaga wannan ai a ɗan samu matsala. Wanda shi da an yi la'asar ya ce kalli ya ce ƙwallo. To sai shaida ta biyu kuma mai yawan sa fararen ka, da ka ce haba wannan mutumin mai kullum shi fararen ka yake sa, haka ake so. To kuma ba abin da zai sa mutum ya samu haka sai na ce ma wani aiki, a samu wani aiki ka nace mai kai tai, sai a dinga.